Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na alƙawarta muku cewar idan har lokacin da aka riga aka yi launching na e-naira, insha Allahu zan zo muku bidiyo daki by daki. Insha Allahu in ka bi ni a nan project ba, insha Allahu za mu ɗau project ɗin nan tun daga farko har ƙarshe. To wannan ba ina naje ba, a site ɗin da na baku ba, a ƙasan description zan nuna maka wannan link ɗin da zaka taɓa. Zai kawo ka a nan gurin ko ka je Play Store, amma in ka je Play Store zai iya ka samu matsala ka je ka ɗauko wadda ba ita ba. Ka dai samu ka yi downloading ɗin successfully irin ta. Ma'ana so nake in sign ɗin Gmail ɗina a nan gurin, sannan ina so kuma in sign ɗin ma'ana wannan email ɗin yadda zai recognizing a cikin wannan site, ma'ana Play Store. Wannan ita ce e-naira wallet, ma'ana application da aka yi mana a nan ta yadda za mu zo mu dinga yin ainihin saye da siyarwa. Wato wannan ba ƙaramin update ne aka ba, ka bi procedure, ma'ana ka procedure ka ga abin da na yi a cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Don so tari a cikin wannan ba, developers sun ɗan yi kurakurai a cikin wannan wallet. Bai kamata a ce a lokacin da ka zo buɗe wallet nan ba za ka yi requirement ka selecting ɗin banki, ma'ana in ka je selecting ɗin banki naka ka saka BVN kai komai. Kamata yayi a ce sun yi gyaran da har ta riga da an riga an yi registration. Bayan an yi registration sai ka je ka linking da kowane irin banki kake so ka linking. Abin da nake a nan gurin ba, so nake in je Play Store in nuna maka ita, ma'ana in yi downloading ɗinta successfully. Na downloading ɗinta sai mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu buɗe account a cikinta. Amma a cikin wannan bidiyon ba, idan yau ka fara zuwa wannan channel tamu mai suna Arewa Computer, da Allah ka ƙoƙari ka subscribing, sannan ka mana share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato zai allowing ɗinka, ma'ana ya tafi Play Store idan ka taɓa link ɗin nan na sa maka a ƙasan description. Idan ka tafi, ma'ana ya je Play Store ka yi downloading ɗinta successfully. Kaga a yanzu a lokacin da aka yi ta ba, ana yin launching ɗinta a yau, mutanen da suka ɗau abana sun kai 5,000. To abin da muke so da ku a nan ba, za ga feature ɗin wannan ainihin wallet kamar haka. To sai kawai kai install ɗinta kamar yadda ake yin install ɗin application akan waya. So idan kai install ɗin wannan ainihin e-naira, in kai install ɗin wannan e-naira spend wallet ɗin nan ba, to wato ka jira kawai ka ga yadda za mu yi mu je mu bi requirement da suke da buƙata a cikin wannan e-naira file. Ma'ana ina son yi allowing, ma'ana ce wata okay ta install. Idan ta install successfully akan wayata, a inda ake samun matsala ba wajen inda za a buɗe ta, wajen requirement da suka riga suka sa. Wato an yi ƙoƙari wajen gina application ɗin nan sosai, sai dai matsalar da take faruwa, mutanen ba su gina application ɗin nan yadda ya kamata ba. Gyara a nan shine ba, mun riga da mun requesting ɗin gyara, kuma insha Allahu zuwa gobe, insha Allahu ko jibi za mu iya mu samu update a daga gare su. Me yake faruwa a nan gurin? Kaga bayan ka riga ka install ɗinta successfully, abin da zaka gani tana cewa kai login and password. To amma tun da kai baka yi ba daidai inda aka rubuta mai sign up dan zaka taɓa, sai ka zo ka ce sign up with your bank. So ka gane? So idan ka ce sign up with your bank, ma'ana tana da buƙatar mai requirement a nan gurin. To kuskuren sa a nan bai kamata su ce sign up with your bank, a'a, za ta iya ce maka create account. Ma'ana idan kai create account ba, so kawai just za ka ganta a nan gurin ta fito. In ta riga ta fito a nan gurin ba, to abin da za ka yi a nan gurin, za ka je ka ce suka ce za ka choosing ɗin account ɗinka. Ni ina da First Bank ne. To kai ma wanda ka san kana da First Bank ɗin da za ka da hidi za ka yi choosing. To wanda take faruwa, ya kamata a ce account suka zo muka buɗe. Idan muka buɗe account successfully, so daga baya sai su ce ka je ka linking ɗinta da bankin ɗinka. Amma kar ku damu, insha Allah komai zai daidai. Za ta ga su yi update kuma za su ga su yi gyara. Tunda a yau aka yi launching, ga yadda muka yi muka samu wannan problem. So ka saka phone number naka da kasancewa ka sa account ɗinka. So a nan gurin ba suna da requirement 12 password, ma'ana abin da suke requirement password ake so a saka a nan mai ƙarfi guda shida. Ma'ana ka ga wannan saka yanzu a nan gurin ba, ka zan zo ce next ba zai bayi ba saboda mai bai riga da ya cika shi ba. Dole ne nuna requirement, ma'ana dole ne samu password ɗin da ya kai ƙwaya 12, ma'ana ƙwaya 12. Dole ka sa password ɗin da ya kai 12. Ma'ana bari in yi adding ka gani, ina yin adding ka ga ina yin adding ya riga ya nuna min successfully, ya riga da ya kiran. To amma ma'anar da ke faruwa, za mu je continue. So idan muka zo continue ba, a nan damuwar take a nan. Lallai ka tabbatar cewa a nan gurin ba ka yi amfani da mai nan sunanka da yake a cikin BVN ɗinka, ma'ana surname da last name naka, first name da last name naka. Ma'ana ka kalli sunan da ke cikin BVN ɗinka sai ka rubuta shi a nan gurin. So sannan kuma sai wajen date of birth, ma'ana ka sa date of birth da ka sa na cikin BVN ɗinka, saboda da zarar an riga da an sa abun zai riga da ya bamu damuwa. To ta matsalar da take faruwa a nan gurin, kusan ina tunanin a nan za mu tsaya a bidiyo, saboda me ba za mu iya mai linking da wannan account ɗin ba, sakamakon cewar dole sai Bankin ka sun yi requirement, ma'ana ka yi requirement, ma'ana sun yarda da cewa eh, kai join ɗin kan nan ka join. A nan gurin abin da suke buƙata kawai ka bi state ne za ka zaɓa. Bayan ka riga da ka zaɓi state, to abin da ya rage maka a nan gurin abu ɗaya ne. So bayan ka riga da ka bi shi a nan gurin, ka riga ka fara shi, ba abu ne mai wahala ba, za ka choosing, ma'ana ka zaɓi state ɗinka. To bayan ka riga ka zaɓi state ɗinka, kawai sai ka login, ma'ana ka starting. To abin da yake faruwa a nan ko dole za mu cije a nan gurin, saboda me? Ba a yau da aka riga da aka yi wannan requirement, ma'ana cewar kowane banki ya riga da ya requirement ma members nasa, har yanzu wasu ba su samu riga sun samu sako ba. So in muka samu wannan saƙon ba, babu ta yadda za ka yi linking. Amma saboda irin damun da ake mun, ta ya za a yi a buɗe, ta ya za a yi a buɗe, yasa na muku ƙarshen bidiyo, ma'ana the last video in mun zo inda za mu ɗora ba, lokacin da za mu zo mu skipping ɗin inda aka ce mai bank verification. Wannan shine ake nufi da BVN. Wannan abin da kake gani a nan gurin ba shine BVN. Zan riga na za ka kamar na rufe gurin ba, ba wani abu ne ba, a nan BVN ne. So babu in ka je ka riga ka ce yi maka continue, zai ce ba zai maka ba. To amma kar ku dama, a nan za mu tsaya a nan bidiyo. Zan muku bayanai masu ƙarfi wanda za ku gamsu, kuma zan dawo muku complete video, ma'ana zan zo in buɗe bidiyon nan successfully ta da za a yi kowa ya amfana da shi. Ka duba da kyau, wato e-naira spot wallet ba, ka dube ta da kyau kamar yadda take tana da logonta. Dan so tari idan an riga an yi approving ɗin abu ko an yi launching ɗin abu, wasu scammers, ma'ana wasu 'yan damfara, sukan iya komawa baya. Idan suka koma baya, za su yi wani application ko kuma wani website ko kuma wanda yake daidai da abin da aka yi approving ɗin nan, sai su yi nasu wanda ba shi ne ba. So don har an samu wanda sun riga sun yi wannan abu, sun yi dropping ɗinta mai a Trust Wallet. To kada ka yadda ka ɗauko wata application in ba wannan ba. Wannan ita ce a e-naira spot wallet address naka. So bayan ka riga da kai download successfully, ka jira a bidiyo na biyu ka ga ta yaya za a yi mu skipping ɗin inda aka ce bank verification. Wato bank verification ba, verification ɗin abin da suke da buƙata shi wai banki ne zai riga ya verification ɗin cewa wannan account naka ya riga da ya yi ya linking da wannan ainihin bankin naka da wannan wallet naka. To abin da za ku yi a nan ba, so idan suka ce za a yi haka, ai akwai damuwa. Wanda yake ba a Najeriya ba yana sha'awar ya siyi naira coin, kaga kenan abin ba zai masa ba. To don haka irin mu irin mu ko irin ka irin ka waɗanda suka haɗu suka yi dogon tunani ma ba mu shawara ma developers da suka yi amfani da ilimin su suka gina wannan, ba za mu ce sun yi ƙoƙari ba. Duk inda ka kai ga aiki, wata rana dole a same ka an ci gyara. Wannan gyara ne a nan gurin. Wanda baya da banki wanda yake danganci irin na Najeriya, shi kuma ya zai yi? Kenan ba a so cewar kowanne ɗan ƙasa ya shigo wannan ainihin coin namu na Najeriya. So wannan e-naira da za a yi ba ya bambanta da irin sauran coin da kake zuwa kai mine ko ka siya. Wato ana so a ɗaga darajar naira mu ne, ma'ana za mu dinga siyayya. Maimakon ka je ka siyo dala ka siyo wani abu da naira, to za ka dinga da dala, to za ka yi amfani da e-naira ka siya. Don haka na kawo ƙarshen bidiyo ba, nake cewa sai mun haɗa ku a bidiyo na biyu. Arewa Computer sign out.